Takaitaccen bayani akan abubuwan da suke faruwa yau nan, INEC ta yi suspending ɗin mazaɓu 141, sai zuwa gobe za a yi zaɓen a garin Bayelsa. Wannan ya samo asali ne sakamakon faɗan da aka yi a wajen, aka hana zaɓen ya tafi yadda ya kamata. Mutane da yawa sun ce in dai haka ne abin, ya kamata INEC a ba a cancel duk waɗannan mazaɓin da aka hana mutane su zaɓi abin da suka ga dama da kuma wanda aka yi harba harba aka yi faɗa ɗin nan. A wani ɓangaren kuma, hayaniya, faɗa da kuma kici-kici ya ɓalle tsakanin ma'aikatan zaɓe da kuma 'yan gari. Domin kuwa hukumar INEC har yanzu ba su yi uploading ɗin sakamakon zaɓen da aka yi online ba kamar yadda aka yi alkawari da su. Idan ba ku manta ba, dama an ce sakamako online za a sake shi kowa yana gani, amma shiru kake ji malam ya ci shirwa. A wasu mazaɓun ku na Najeriya, ma'aikatan zaɓe sun yi lattin zuwa wajen zaɓe, wanda hakan ya saɓa wa dokar INEC. Idan ba ku manta ba kuma, shugaban INEC ya ce in dai ka hau kan layi kafin 2:30, to za ka yi zaɓe duk dare. To kuma waɗanda ma'aikatan zaɓen suka zo ƙarfe 6 fa, ya za a yi da su? Yanke muku dogon labari ya koma gajere dai, har yanzu akwai mazaɓin da ake zaɓe a halin yanzu a yanzun nan. To Allah subhanahu wataala ya jadda mu alheri, ya ganar da mu alheri. Allah samu dace.